Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da kasancewa da mu a wannan rana kuma daidai wannan lokaci da aka saba zuwa muku da shirin Zauren Fikihu, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan gidan talabijin ta New Africa TV. A tare da ni akwai babban malaminmu, wato babban bakonmu a kullum, Sheikh Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Malam, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, har wa yau dai muna kan maudu'in mu at-tauba. To malam, sati da ya gabata mun kwana ne a hadisi na mutumin da ya kashe mutane 99, wanda ka karanta mana hadisi sannan ka ciro mana fa'idodin da ke ciki har zuwa ƙarshen hadisin. To yau za mu tashi a sauran hadisan da suka yi magana akan tauba.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin kal mubtada'ati wal mushrikin. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa
Yan uwa musulmi maza da mata, iyayena da kannena, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Ina kuma mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban fili mai albarka na New Africa TV, ba don komai ba sai don tattaunawa game da abin da ya shafi wani ɓangare daga cikin bangarori na rayuwa ta addinin musulunci ga musulmi. Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan. Babu shakka tuba abu ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ke ƙaunar masu yinta. Ubangiji ta'ala ya ce wallahu yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Ubangiji kullum yana son, wato an ce yuhibbu aiki ne, fi'lun mudari'un, wallahu mubtada ismul jalala mubtada'un marfu'un wa alamat raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih li'annahu ismun mufrad. Wallahu yuhibbu at-tawwabina, yuhibbu fi'lun mudari'un marfu'un wa alamat raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih li'annahu sahihul akhir, ay li sihhati akhirih, li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil bihi shay wa li khuluwihi min nunay at-tawkid wa nun an-niswa. Na'am. وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو. والله يحب التوابين، التوابين هنا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الياء نيابة عن الفتحة لأنه جمع المذكر جمع المذكر السالم.
السالم،
علامة نصبه الياء نيابة عن الفتحة لأنه جمع المذكر السالم. Ubangiji ta'ala ce wallahu yuhibbu tawwabina, Ubangiji yana son mutane masu tuba. Ubangiji yana son mi?
Mutane masu tuba.
Masu tuba. Kullum Ubangiji yana son idan mutum ya saba mishi kuma sai ya tuba. Kullum Ubangiji na son idan mutum ya saba mishi sai ya tuba. Mutum amma abin da yake da wuya sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya matawfiki. To mun ji mahabba ta Allah subhanahu wata'ala tana nan akan masu tuba. Allah ya sanya mu cikin masu tuba. Idan mun saba ma Allah ya ba mu ikon gyara ayyukan mu da suka lalace, wayanda kuma ke daidai Allah ya kara musu ci gaba. Ala kulli halin lalle muna akan magana ta tuba. Akwai har yanzu cikin wannan babi da muke na cikin dai Riyadu Salihina wani hadithi ina ganin tsallake shi mun kai wa an Zirr bin Abi Hubaysh radiyallahu anhu, daga Zirr dan Abi Hubaysh Allah ya kara masa dace ka ya ce ataitu Safwan bin Asalin, na zo wajen Safwan dan Asalin radiyallahu anhu Allah ya kara masa yadda. Da na zo wajen shi faqala ma ja'a bika ya Zirr, me ya zo da kai wajena ya kai Zirr? Fa qultu ibtigha'ul ilmi, wato aja'a bi ilayka ibtigha'ul ilmi, neman ilimi ne ya zo da ni gurinka. Wannan ya nuna ashe magabata tabi'anmu kullum suna liƙe ne gidajen wa sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihim da suka yi karatu.
malamai
Kamar wadda sahabbai ma za ka ga matasan sahabbai sun manne ma manya suna yawan binciken su, musamman in mutum ya dubi abin da ke cikin Sahih Bukhari na kisar Abdullahi bin Abbas da Hurr bin Qais Sun zauna suna tattaunawa wata rana akan matsalar wani Musa ne annabi Allah ya ambata cewa ya haɗu da wannan annabi Khadir ko?
Na'am.
Hurr bin Qais ya ce, Abdullahi bin Abbas ya ce Musan bani Isra'ila ne, wato Musan Fir'auna, Musan da aka aika ma Fir'auna. Wa qala al-Hurr, shi kuma Hurr ya ce la, innama huwa Musan akharu, wani Musa ne na daban, ba wancan Musa ba ne. Kenan Musa yan suna da yawa, don haka ba wancan Musa ne da Abdullahi bin Abbas ya yi magana ba. Suna nan suna tattaunawa, kawo dalili, to ai abin da ke nuna maka shine saboda kaza, to ai abin da ke nuna maka ba shi ba ne shine kaza, ai abin da ke sa kawai suna cikin. Al-Imam al-Bukhari na gargado hadisi ya ce fa marra bihuma Ubay ibn Ka'b.
Na'am.
Sai Ubay ibn Ka'b ya shuɗe kusa gare su, wato ya biyo ya same su suna wannan. Fada'a ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya kira shi. Fa qala, ya ce tamaraitu ana, ni ɗin nan mun danyi wato musanyar ra'ayi wa sahibi hadha, da abokina wannan, fi sahibi Musa, game da abokin tafiyar Musa, allazi sa'ala Musa sabila, wanda Annabi Musa har ya roƙi Allah ya tambaye shi a faɗa mishi hanyar da zai bi ila luqayyihi, zuwa haɗuwa da shi. Kai kuma kana cikin sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam, wato dattijawa kenan gare mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shin ko ka ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ambata sha'anin shi? Qala na'am, ya ce eh. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce qama Musa khatiban fi bani Isra'ila, wata rana Annabi Musa ya tashi alhali yana khutuba cikin bani Isra'ila. Fasu'ila an a'lami ahli al-ardi, sai aka yi mashi tambaya wane ne yafi kowa karatu, wa yafi kowa sani cikin mutanen da ya sani a fuskar bayan ƙasa. Shine faqala Musa ana, sai Musa ya ce ni.
Shi Annabi Musa kenan.
Annabi Musa sai ya ce ni. Fa'atabahu Allah subhanahu wa ta'ala iz lam yurd al-ilma ilayhi, sai Allah ya zarge shi saboda bai mai da ilimin gare shi ba. Musa abin da yake gani tun da shi aka aiko kuma shine kalimullah, ai shine kowa karatu cikin mutane kenan.
Shine.
Amma yana daga cikin ladabi da ake so mutum ya dan sauka ƙasa.
Na'am.
Sai ya ce ni, sai Allah ya zarge shi akan haka. Ya kamata ya ce Allahu a'lam, Allah shi ya kowa sani.
Allahu a'lam.
Sannan ya ce amma kuma ni Allah ya aiko, ai ba. To shine sai Allah subhanahu wata'ala ya zarge shi. Fa qala ta'ala lahu bala, Allah ya ce akwai mana, inna lana abdan, muna da wani bawan da huwa a'lamu minka, ya fi ka karatu.
To.
To da yake kullun su magabata game da neman ilimi, idan kaga sun tsaya, wannan Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce tun daga farkon Bakara har zuwa ƙarshe ba wata aya da ta sauka face ya san lokacin da ta sauka, ya san inda ta sauka, ya san ko akan mai ta sauka, ya san ma'anarta. Ya ce kai ni fa yanzu da na san akwai wani wanda ya fi ni sanin Alkur'ani, da na tashi na je na yi karatu gare shi. Wato su kullum magabata ƙoƙarin su ji ina ne aka ce ga wani wanda ya fi su. Da zarar an ce ga wani wanda ya fi su, to take ba ɓata lokaci. Rayuwa mai ake yi da ita in bancin neman ilimi?
Sosai kuwa.
Wucewa kawai za su yi, ba duniya ce gaba ba, kawai ya za a yi a san Allah subhanahu wa ta'ala, a san abin da Allah ke so, a san abin da ba ya so a nisanta, ya za a yi a samu wasu romoyi da ake son a samu wani alkhairi ƙarƙashin su in an sha. Haka magabata suke, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi yasa tsine musu da zagin su, ga ka cikin miyagun mutane kai ma mugu, ka ce za ka zagi tabi'ai ma balle sahabbai.
Amin amin malam.
Allah ya sauƙaƙa. Duk da yake abin ya zama addinin mutane yanzu, amma kuma ba masu hankali ba, don tun mai hankali ko abokin baban shi ai bai iya zagi.
Amin. Sosai kuwa malam.
To balle wanda aka ce abokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har annabi ya wuce ya bashi yana son shi, kai ka sani annabi ya yarda da shi har ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ne suka yi mishi janaza suka rufe shi, su suka yi mishi sallah, su suka je wajen yaƙi tare da shi, su ne yake gani da idanun shi ya shaide su ranar alkiyama yana shaida su. Su ne wanda har ya ɗebe wasu daga cikinsu muhimmai da dama ya ce 'yan aljanna ne kusan mutum 10, wanda wasu duk sun ɗauka ma wasu ba mutanen kirkin ba ne, kuma da haka suke yawatawa su zagi sahabi, su zagi wanda suke so, su ci mutuncin shi, su yi hoton shi ko da siga wannan, su yi abin da suke so. Amma su in ka taɓa malamin sai ka suna ta zagi kuma. Kuma malamin nasu ɗan duniya ne, ɗan ta'adda, ba ruwansu.
Allah ya sa.
Allah ya taimake su suna cikin mutanen da wato mutanen da musulunci bai dama ba. Don in musulunci ya dame ka, ai yadda suke damuwa da malamin su sai ka hi damuwa da sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam hiye da dubun malamin su.
Sosai kuwa.
To in ma sun same ka, ka san kimar sahabin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har yana yiwa su zo su zagi wa?
Zai sa.
Su zagi sahabin annabi gaban ka, kai kuma baka iya zagin malamin su.
Dan zamanin ku wanda ka fi shi ma imani, ka fi shi karatu, ka fi shi mutunci, ka san shi.
Allah ya sauke mana.
Wanda mata na iya zuwa wajen shi guda 100 duk ya tarbe su. Ya yarda da abin hanya da mata ai abin da ake so. Sai yanzu kai ba ka iya zagin malamin su, amma suna iya zagin ka, su zagi mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, uwarka, mahaifiyarka, matar babanka, wadda ta rene ka, wadda ana ce mata uwan muminai. Sahabbai sun yarda, tabi'ai sun yarda, atba'u tabi'ina sun yarda, taba'ul atba' sun yarda. Wannan akwai ban tsoro. Don haka Ubay ibn Ka'ab tarike ya ce eh, kaji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ya faru tsakanin Musa da shi da Khadir, ko kuma da shi da mutanensa. Shine da Allah ya zarge shi ya ce inna lana abdan huwa a'lamu minka, muna da wani bawan da ya fi ka karatu. Take Annabi Musa ya ce ya rabbi kaifa li bihi, yaya zan yi in kai wajen shi yanzu yanzu? Haka ake buƙata kullum an ce ga aiki na alkhairi sai a yi me?
Sai a yi maza maza.
Sai kawai mutane su kama jiki sosai da sosai su je su yi. Ba a ce ta yanzu ya zan samu lokacin da zan ka ina son zuwa makaranta amma ina duba da lalurorin ne. Lalurorin yawa za su ƙara. In ka je yanzu sun rage, amma in kana nan ƙila yau in ka zauna da iyalinka ta samu juna biyu ko gobe sai ka ce sai an yi suna. Idan an yi suna sai ka ce akwai kuma matsala kaza, idan an yi sai ka ce akwai matsala kaza. Kawai haura ka tai. Allah shi zai rufa asiri saboda shi ya rufa matunda.
Haka ne malam.
Ina fata ana fahimta ta.
Na'am.
To ala kulli halin almuhimmu dai ina son in kulla alaka wannan hadisi ne da wancan, wato yadda tabi'ai ke tashi su je wajen sahabbai ko kuma ƙananan sahabbai su tashi su je wajen manyan sahabbai don neman wani abu na ilimi. Ina ganin wannan kisa ba sai na isuwa ta batun da sannan na ce ga kowa sai dai zan tunatarwa kuma insha Allah da an fara mutum farko farko ya san wanda zai iya isuwa insha Allah.
Na'am.
To mu koma can.
Na'am.
Kenan yanzu mun samu da Abdullahi bin Abbas da Hurr bin Qais sun kira Ubay bin Ka'ab akan wata matsala da Ubay ya ba su labarin ga abin da ya faru zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce musu lallai Annabi Musa ya tashi yana mai huɗuba, yana bayani cikin Bani Isra'ila da aka aika shi gare su. Shi ya tattauna kan masail na ilimi masu zurfi. Aka ce wai Musa ko yanzu kana gana akwai wanda ya fi ka ilimi? Ya ce babu. Allah ya ce akwai mana, ai muna da wani bawan da ya fi ka karatu. Kaga Annabi Musa ai Rasulullahi ne.
Haka ne.
Kuma shi ma da za a bashi a taura ɗungurungun ma aka haɗa mishi an ka bashi. Kuma shi ne yake in yana da buƙata daga hannu ya roki Allah sai Allah ya ce me kake so kuma a faɗa mishi. Amma duk da haka ana cewa ga wanda ya fi shi karatu take. Ya ce ya za a yance mishi. Ubangiji ta Allah bashi wato alama na cewa kaji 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 ga yadda za ka yi in ka samu kifi mene mene ne, kamar da malamai suka yi sharhi, kashi kaji kaji in ka je ka kaza to za ka haɗu. To ala kulli halin dai almuhimmu dai sun dai je neman ilimi. Don haka shi ma wannan bawan Allah wane ne Zirr bin Abi Hubaishin ya ce ataitu Safwan ibn Asal, na zo wajen Safwan dan Asal radiyallahu anhu, fa qala ma jaa bika ya Zirr, ya ce me ya zo da kai ya kai Zirr? Qultu ibtigha'ul ilmi, ya ce neman ilimi ya zo da ni. Wa kunta imra'an min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kai kuma mutum ne daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Wato ya ce innahu hakka, na'am, da ya ce da neman ilimi ya zo da ni. Take Safwan ya bashi wata romuwa, ya bashi wata garabasa, ya tallata mishi, ya mishi wani baje koli. Ya ce neman ilimi, eh neman ilimi ya kawo ni wajenka. Sai ya ce innal mala'ikata, lallai kuwa mala'iku tad'u ajnihataha, suna saukar da fikafikansu su aza su li talibul ilmi, ga mai neman ilimi. An ce su aza su, su tattaka su hau, su tattaka su kwanta, su yi menene, Annabi dai ya faɗa bai kayyade ba. Don haka alkhairin da ke wurin suna da yawa ga mai neman ilimi, mala'iku ke mai haka. Ba dogaran sarki ba, ba yan sanda ba, ba sojoji ba, ba na Najeriya ba, ba na kweko na a'a, mala'iku ne ke yi. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ana shimfiɗa wa mai neman ilimi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe wannan izina ce ga cewa mai neman ilimi wato yana da wata irin mauhiba, wata kyauta da Allah subhanahu wataala ya mishi in ya dage. Akwai wahala, akwai kunci, akwai talauci, akwai bacin rai, akwai bakunci, amma alkhairi zai zamowa. Kamar da wani malami yake cewa wal bainu izzun lil fata wa makanatun yawmal ma'abi wa huzwatun lam tu'hadi. Wal bainu, rarraba da iyali, rarraba da iyaye, rarraba da dangi, rarraba da gari, ka je wani gari neman ilimi.
Izzul lil fata wa makanatun, izza zai kasance ma saurayi, kuma babban matsayi zai kasance ma yaro. Ba zai gane ba sai yawmal ma'abi, sai ranar da ya kare karatu, kila ya zama dakta ko ya samu masters ko ya samu digiri ko ma dai ya samu karatun ko ba ta kwali ba.
Wato malam, idan muka lura cikin wannan bayanan naka, kwance cikin wannan hadisan da ka kawo da kisan Khidir da Annabi Musa, wato mahimmancin neman ilimi da kuma lokacin da mutum ya ji cewa akwai wanda ya fi shi, ya yi maza maza ya tashi ya je ya nemi wannan ilimin.
Allah ya saka da alkhairi.
To malam, kafin mu ci gaba za mu dan dakata anan sabida mu je hutun rabin lokaci.
To ba laifi, Allah ya tabbatar da alkhairi.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu dan dakata nan sabida hutun rabin lokaci. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun ji bayanai daga bakin malam wanda ya mana nuni akan falalan neman ilimi a duk inda wannan ilimin yake kuwa. To malam, ka ɗau bayani wanda kuma sai lokaci yayi na zuwa hutu.
Na'am, to shine sai yake cewa innal mala'ikata tad'u ajnihataha, lalle mala'iku suna shimfiɗa fikafikansu li talibil ilmi, ga mai neman ilimi, saboda ridan bima yatlubu, don yarda da abinda wato zai je ya nemo. Ashe mai neman ilimi yana tare da wani alkhairi tare da shi, wato saboda mala'iku na Allah subhanahu wata'ala ke shimfiɗa fikafikansu su aza su ga mai neman ilimi, ya zauna ya ta karatu ko ya ta tafiya a kansu ko ya Ubangiji. Annabi da sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari da mala'iku kewa mai neman ilimi, kuma mai neman ilimi ya ce, bai ce sai wanda ke karanta tajwidi ko Qur'ani ko menene, mai neman ilimi in dai har ilimi ne da za a taimaka ma addini da shi, saboda kada mutum ya ɗauka wai dole sai wanda ya karatun Islamic kawai shi ɗaya ne mai neman ilimi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A mai karatun Islamic ai shi ma yana so a samu masu wasu karatu da za su saka mai riga don ya sa ya yi sallah, suna yana so a samu wasu masu karatu da za su saka mashi hula don ya samu natsuwa wajen sallah, su saka mashi takalma don ya samu natsuwa wajen sallah, ko su koyi wani yare daga cikin yaruka don a yi mashi bayanin wani abin da bai sani ba don ya ci gaba da addinin shi da sauransu. Don haka ilimi in dai za a sanya shi wa al'umma amfani, To alhamdulillah, yana ɗaya daga cikin abubuwan da mala'iku za su shimfiɗa ma mai neman shi fika-fikai. Amma ga dukkanin alamu rajihi ana magana ne ga musulmi wanda zai wa addinin musulunci aiki. Amma duk wanda zai je ya yi ɓanna, Ubangiji ba ya son aiki na ɓanna, bai kuma yi umarni da alfasha ba, kuma ba ya son masu ɓanna, kuma bai son ɓanna. Ina fata ana fahimta sosai.
To malam, kamar yadda ka ce kowane ilimi, kowane fanni na ilimi zai iya shiga ciki.
In dai zai amfani addini da al'ummar musulmi ba, ƙwarai kuwa.
To malam, ko da kuwa niyya an samu saɓani wurin niyya, wannan niyyan shi domin ya sami kuɗi, wannan niyyan shi domin ya taimaka ma al'umma, wannan niyyan shi domin addini ya ci gaba.
To wannan haka abin yake. Akwai wanda zai yi mummunan niyya ga yanzu kamar karatun addini, akwai wanda zai yi shi don neman duniya kawai, ko ba haka ba? Akwai wanda zai yi karatun don ya nemi duniya, haka ne?
Haka ne.
Siyasa akwai wanda ke yi don ya nemi duniya. Kai aure akwai wanda bai yarda ma ya aure sai ya san da ɗiya Alhaji wane ce wanda ya zama gwamna ko ya zama minista ko ya zama wani dai mashahurin mai kuɗi, ya ce sai ya yi. To in dai har da kyakkyawan niyya, duk yana yi wa Allah subhanahu wata'ala ya ba da lada. Amma yau ka ce wani zai yi niyya, wani zai yi ba da kyakkyawan niyya ba, wani zai yi da niyya. Ina ganin wannan an mun ƙara magana shi tun wajen hadisi na farko, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa.
Na'am.
Kuma ina ganin kila ko mantuwa kai.
Haka ne malam.
Yawa, don haka wanda ya kyakkyawan niyya, ina ganin insha Allah
Shi zai shiga cikin wannan falalan kenan.
ƙwarai ƙwarai. Wanda kama bai yi da kyakkyawan niyya ba, yana yiwa aikin ya amfani al'umma, amma shi ba zai amfane shi ba, wurin Allah ake nufi.
Na'am.
Ka fahimce ni sosai? Dan yana yiwa ya aikin ba da kyakkyawan niyya ba, ya kawo alkhairu da dama, al'umma su amfani da shi, amma shi sai ya zan baya da lada saboda me? Yayi ne don mutane.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Wannan sai mu lura da irin wannan sake-saken shi ma gurgudo mu san da za mu tsara wannan da
Wato duk wani aiki mutum sai ya ɗauko ƙa'ida kenan ya ɗaura a kai.
ya ɗora a kai don ya ji sauƙi wajen fuskanta yadda zai yi ta yadda al'amura.
Eh. Malam, to Allah ya samu dace.
To shikenan, sai ya ce innahu qad hakka fi sadri almasu ala al-khuffain. Innahu, yadda al'amari yake, qad tabbas hakka fi sadri, abin da ya mini kaikayi a cikin kirjina, wato yana mini motsi, ina jin shakku shakku, ina son in san matsalar da ke ciki. Almashu ala al-khuffain, matsalar shafa akan khuffofi guda biyu, ba'd al-ghayt wal bawl wannan, bayan bacci, bayan kashi da bacci da bauli. Ina ganin ba'd al-ghayt wal bawl ne ko ba'd al-ghayt wal nawm, na manta, wallahu a'lam, ina zuwa ne bi ma'ana. Eh, shine. Sai ya ce ina da matsala kan wa'annan matsalolin ne na yi arwala, na sanya khuffofina, na je na yi sallah. Bayan na je na yi sallah, me ke faruwa? Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci na zo na yi wasu abubuwa, amma sai gashi na yi bacci, ko kuma a na gewaya na ɗanyi bauli, ko kuma na yi bayi. To yanzu wata sallah ta halarto, zan yi alwala, shin dole sai na sake cire khuffofin ko ina iya shafa akan shi? Ko kawai ba zan yi shafa akan shi ba sai na cire? Wannan da shine ne yake min kaikayi cikin ƙirji na, kuma shi yasa na zo ina son in yi tambaya. Wato yana son ya tambayoyi da dama. Na farko dai neman ilimi ya kawo shi, to an fara faɗa mai wani abin da bai sani na cewa innal mala'ikata tadau ajnihataha li talibil ilmi ridan dan yarda bima yatlubu.
Wato kamar ya ƙara shajja'a shi.
Ya ƙara shajja'a shi akan ya ci gaba da wannan siyasat. Sannan na gaba kuma ya bashi ya ce kuma innahu hakka fi sadri almasu ala al-khuffain ba'da al-gha'iti wal bawl wan nawm, ko ba'da al-gha'iti wan nawm, wa kunta imra'an, kai kuma ka kasance kai ɗin nan mutum ne min ashabi rasulillah, daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi yasa ni zo maka, faji'tu as'aluka, shi yasa ni zo maka ina tambaya, hal sami'tahu, ko ka ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yazkuru sha'anahu, ko ya ambaci wannan sha'ani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa qala na'am, kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya'muruna idza kunna safran aw musafirin. Annabi ya kasance yana umurta mu idan mun kasance da safran da musafirin, da duk jam'i ne, safran matafiya, au ko kuma dai ambaci musafirin, da duk dai matafiyan ne, da safran da musafirina don menene? Khabaru kunna ne.
Na'am.
Idza kunna, kunna kun fi'lun madin mabniyun ala sukuni liittisalihi bina ad-dalati ala al-fa'il aw ala ismi kana, dan fa'ili ce ai ga wasu malaman nahwu. Naqisun nasikhun mutasarrifun la mahalla lahu min al-i'rab, yarfa'u al-isma wa yansibu al-khabar, wana ضمير متصل بارز أو ضمير رفع متصل بارز أو ضمير رفع متحرك متصل بارز مبني على السكون في محل رفع اسم كنا واسم كان.
أه؟
Na'am.
To safran huwa khabar kana mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu ala akhirih. Laysh? لأنه اسم مفرد أو حرف عطف مبني على سكون يفيد التخيير، إما صفرا أو من مسافرين. مسافرين شيء ما ده خبر كان منصوب وعلامة نصبه الياء نيابة عن الفتحة. لماذا؟ لأنه جمع المذكر السالم، كما هو معروف جمع المذكر السالم ما دل على أكثر من اثنين بزيادة واو ونون أو ياء ونون في آخره. على كل حال النبي أنا أمرتم صلى الله عليه وآله وسلم إن جوا صفوان بن عسال yana umurta kowane lokaci ya ce idza kunna safran, in mun kasance matafiya ko kuma in mun kasance masu yin tafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
An mukhaffafa min ath-thaqila la nanzi'a, sai ta zamba mukhaffafa ba, la nanzi'u mukhaffafa an sai ta zammi an harfu nasbin wastiqbali masdariyyun mabniyyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab yansibu al-fi'la al-mudari'a wa yu'awwalu huwa والفعل الذي يأتي بعده بمصدر. سبب يأتي ألا ننزع خفافنا 3 أيام ولياليهن إلا من جنابة، لكن من بول وغايط wannan ba sai an cire ba. Amma in janaba ce to sai an cire saboda akwai buƙatar wanka. Shi kuma khuffi ana yin shi mafi yawa musamman wannan lokaci da mi da fata. Ta kuma fata ai ba a jika ta lalata jika fatan ma ko da kai mai kuɗi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son a bata har da ruwa nan da suka fi komai sauƙi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah yana son a kyautata wajen mu'amala da su, baya son a rinka zubawa saboda mi karantar da economic, wato yana koyar da tanadi sosai da sosai.
Kar ya shiga cikin babin almubazzaranci kenan.
Yawa al-iqtisad economic, wato a koya mutum tattali na arzikin gidan shi da kan shi da na ma abubuwan da zai amfani da su. Ya ce to yana umurtar mu idza kunna safaran, in mun kasance safran, in mun kasance matafiya, Allah nan zai khifafana, Allah nan zai khifafana, kada mu cire khufofin mu thalathata ayyamin, kwana uku, wala yalihin da darran su, illa min janaba, sai dai in janaba ce ta samu mutum. To akan kiyasi sai a ce illa min dami haida, sai in jinin haida ne ga mai haida ya same ta tana da khuffi wannan, don har da mata suna shafa khuffi kuma babu dalilin da ya rushe. Mata suna shafa.
Na'am.
Kuma khuffi mu gidan malikiya dole sai ya zan na fata, sai ya zan ya sace mahallal fardi, sai ya zan an yumkina tatabu'ul mashi fihi, sai ya zan Tehran, sai ya zan mahruzan, sai ya zan bi sharuɗan dai guda takwas ne kamar da ya zo cikin Izziya, kamar da ya zo cikin Askari. Lil masi alaihi, kafin a yi shafa akan khuffi thamaniyatu shurutin, akwai sharuɗa guda takwas su ne kafin a shafa akan khuffi sai ya haɗa wayannan mu gidan malikiya. Ina fata muna fahimta. Kuma suna da dalili gwargwado, sai dai ka ce naka ya fi ƙarfi wanda za ka kawo in ya zan nassi sarihi na hadithi. Kuma shi nassi gidan hadithi, duk da yake zan shiga wani gefe, muna kan magana tuba kada wani ɓangare ya ɗebe.
Eh, to amma malam, ka san wani lokaci akan ɗauki magana wanda shi ma yana da mahimmanci kuma mutane za su so su ji shi. Malam, ka fara magana akan gidan Malikiya sun ce fata ya zan fata yana daga cikin sharaɗin su. To malam, akwai zaka ga ana shafa wani lokaci kamar yanzu nan zamani akan yi shafa akan sos, wato safa kenan.
Eh, sai ya zama fata ba. Eh.
Sannan kuma ga sojoji wani lokaci irin takalman su ɗin nan na fata ne, kaga akan tanke shi sosai. So ban sani ba ko za a iya shafa akan shi.
Ta ala kulli halin mu dai a malikiya dole sai ya zan fata khuffi.
Na'am.
Kuma khuffi ana yin shi ne da kaga takalma. Ina fata muna tare. To amma mu ga mazhabin malikiya ba za a yi shafa ga na sojoji ba, ba za a yi shafa ga socks ba. Amma za ka samu wasu malamai su ce ana shafa akan socks waɗanda suke nami na matsumma, tunda na tsumma ne muke sawa yanzu ai.
Sosai kuwa.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Haka na sojojin ma ana shafa, duk da yake sun ce an ya kuna me makhruzan, sai ya zan ɗinkake. Amma in za a kwance shi ya balle haka a sa kafa sannan a dawo a yi ta ɗauri ana tankewa irin yadda na sojoji yake, kaga ba za a yi shafa akan shi ba. Saboda me? Ba za a aminta shiga kura ciki ba. Amma da ɗinkake ne duka, sai mutum ya arwalla kafafun shi na wankaku sai ya saka ɗa ciki, ai ba wani abin da ya taɓi kafafun shi. Sai dai takalma a ce wani abu ya taɓe su kuma da ya goge shi kenan. Sauƙi ne shari'a ta zo da shi. Wannan duk sunna tana ɗauke da wannan, sai dai wurin shi'a su ba su shafa akan khuffi saboda ta fahimta da suke ganin suna ganin cewa wai khuffin ai fatar dabba ce, in ka shafi khuffin wai ranar alkiyama fatar dabba za ta koma can ga jikin dabba.
Na'am.
Saboda in fatar ta koma ga jikin dabba, sai ya zan hasken kafafun da hadisin Abu Huraira ya zo cikin Bukhari da Muslim na cewa ranar alkiyama innakum ta'tuna yawmal qiyamati gurran muhajjalina min athar alwudu faman istata'a minkum an yutila gurratahu falyaf'al. Da yake faman istata'a, maluma sun yi maganganu akai. To ala kulli halin dai suna ganin wannan gurra da tahjil da za a samu ga kafafu ranar alkiyama za ta koma ne in huffin ka na fata sa ne ka shafa, to ai fata za ta koma can ga bayan sa ranar alkiyama. Don haka hasken alwala can zai koma kenan. Don haka kafar dai ce za a shafa.
Su a wurin 'yan Shi'a kenan.
Su a wurin 'yan Shi'a. Mu kuma ba haka wanda aka aiko da Alkur'ani ya faɗa mana ba. Shi balarabe ne kuma ɗan Laraba kuma ba Ƙuraishi kuma ya 'yan Iran iya Larabci.
Sosai kuwa.
Ko ba haka ba? To kuma da sahabbai ya zauna, kuma sahabban nan suna da yawa, sannan sun yi mutanen yanzu kirki, sun yi su mutunci, sun yi su son annabi, sun yi su son, don su sun so annabin tun annabin na annabin shi. Kai kuma nan kawai wata romuwa kila ma ganga ka shirya kana mai kiɗi ana baka kuɗi, yan mata su zo su kewaye ka da sauransu, kana ganin kamar mai addini kake. Su kuma jikinsa suka ba su asara, hannu ya tsinke, wasu ma an kakkashe su can don su ba annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kariya, kuma sun ba shi gwargwado, kuma Allah ya ce radiyallahu anhum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani? To shafa khuffin nan, don haka khuffi zance rajihi jama'a, khuffi ba sai na fata ba. Ina ganin akwai yan uwana yan malikiya su yi haƙuri, ni ma ba malike ne, ko ba haka ba?
Na'am.
Khuffi ba dole sai ya zan na fata ba.
Gaskiya ne malam. Na'am.
Wannan ita ce malikiya ma, ko ba haka ba?
Na'am. Gaskiya.
Kullum kuma ba zai hana ijtihadin malaman malikiya su ci gaba da ijtihadin su ba. Yanzu bai yiwa kawai ni dan ina malikiya kawai in ce ai dole sai ka tsaya akan fiqhun malikiya.
Na'am.
In ni akan haka ai ban kyauta ba.
Wato kawai abin da karantarwa ya nuna, in dai kawai nassi ya tabbata ya inganta, shikenan ka ɗauka kawai ka yi aiki da shi.
Saboda al-Imam Malik bai ce haka ba. In nasi ya tabbata shikenan, in nasi ya tabbata shikenan. Sai dai kuma ko da wani lokaci ana son mutum ya sa hikima.
Na'am.
Yanzu misali, bari in buga ma misali da yawuri.
Malam, kafin mu je ga misalin da zaka buga mana, za mu ɗan dakata saboda hutun.
To ba laifi.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu ƙara dakatawa a nan saboda hutun rabin lokaci. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku domin jin wannan misali da malam yake so ya ba mu. Sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. To malam, kafin mu tafi hutun rabin lokaci ka ɗau bayani, za ka ba mu misali.
Ina son in buga ne ga misali ga 'yan uwa matasa tsararraki na.
Na'am.
A misali yanzu kamar Yawuri, ina ganin kowa ya san da Yawuri gwargwado ko?
Na'am.
Kamar Argungu, kaga an san ni sosai, kuma dai in ce cikin Kebbin mu an dai san da gwargwado da ma sauran wasu wurare, amma dai na faɗi wurin da naka ganin kamar a ce na fi zama ina da ƙarfin murya wurin. Akwai matsalolin da in sun faru ina son mutanen Yawuri dole sai sun ɗauka, waɗanda suna da nauyi ko?
Na'am.
To idan na ga cewa in na faɗe su ban iya cin nasara a kai, to tunda akwai wasu malamai sama na, me ya kamata? Sai in je in faɗa musu.
Na'am.
In ce malam wane, ya kamata ku yi mana magana akan kaza, saboda in kun faɗe ta tahi karɓuwa. Ba wai zan jawo abin nan wata matsala mai nauyi ba tare da sanin shugabanni ba. Ko kuma in hannaye, to ya kamata in zo in samu shugaba sai in faɗa mishi, shugaba, na tattauna akan matsala kaza, kaji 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 kaji, saboda mi a san za a tarbi matsala, saboda a fahimtar da mutane. Ba kawai in zo in faɗi ne na je Sudan na yi bincike na dawo kaza kaza. Mi ni binciko? Duk abin da zan binciko na dai kawai na dai buɗa wani bincike ne. Waɗanda suka yi bincike magabata su ne sun karin bin ƙauyuka, wasu ko takalma babu ƙafafunsu, ba man shafawa, ba sabulun wanka, kawai sabulun wankan su addini kawai. Su je cikin ƙauyuka su sabo matsalolin. Ko? Amma na tashi ina ɗan ƙauye na samu wasu masail wanda kawai ba wani karatu ne da yawa ba, wayannan masail ne kurin na karanta. Ka gane? Misali, akwai wani gari da na taɓa zama ina karantarwa, kawai muna karatu muna da jilsatul istiraha.
Akramakallahu.
To me zai faru? Sai wani bakanike wanda ko bancin kanikancin ƙazami ne shi, ba tsaftatacce ba ne, sannan gashi yana sa kayansu na kanikanci kuma na manyan motoci, yana son sunna sosai, yana da nisa kuma da masallacinmu, amma duk lokaci sai ya zo nan sai ya yi sallah. To ran nan sai ya tashi sai ya je masallacin wasu 'yan izala na ɓangaren Jos, sai ya je sai ya sa takalman shi ya shiga masallaci saman carpet, bai cikin masu kokawa ruwa masallacin, ya je ya yi sallah nan masallacin su, ya shiga da wayannan takalma. Sun ka zo sun ka zame suna ta kaura mishi mari, sun ka mammare shi sosai, sun ka mummuke shi yadda ya kamata. Shine wasu na cewa kai, amma sun zalunce su kamar ba masu addini. Ce zalunci me sun kai mishi? Ya dai zalunce su, sun haɗa kuɗi sun gina masallaci, su ke share abinsu, sun sai kafet sun sa. A to ai annabi ya yi sallah saman takalma. Na ce saman kafet? Saman kafet ya yi? Ko kai kana yin saman kafet, amma je ka ɗebe kuɗi ka sayo. Kana nan ba a sallah ta. Na ce ni ɗin mi ba a dai saman kafet na mutane, ka zo ka iske wasu sun haɗa kuɗi sun sai kafet suna sallah, abin su hankali kwance, su gyara masallaci su tsaftace, ka je ka kwaso kazanta da cingom da wani iri da ba Allah ma ɗaya san abin da ka ɗebo, wanda kai kan kama mutum bai da manna ma jiki, ka ce wai nan masallaci za ka shigo, wai kai sunna kake yi. To na ga kuma an yi irin wannan, bai da daɗi irin haka. Ya kamata mutum ya lura da sababbin takalmi ne suna cikin leda, ka zo kasa ka yi da abinka, ba a hana ka. Kuma duk da yake wasu na iya hanawa saboda kayan abin da an mustagrab wanda yake bako. Don haka kullum in za mu gabatar da abu to sai mu je a hankali, ko kuma mutum ya bari sai ya zan ya yi sauti babba ga gari wanda in ya faɗi ana yi. Misali irin su Abdullahi bin Abbas, an yi tayan abubuwa suna yara ba su ce komai ba, amma da ƙarfinsu ya kawo. Abdullahi bin Abbas da kanshi wata rana, hadisin na cikin Bukhari, zai ba da sallah janaza, me ya faru? Ai asirce ake sallar janaza, shi zai ba da sallah, da ya tashi sai ya ta bayyane, ya karanta Fatiha bayyane ga fili, saboda da dama su ba Fatiha suke karantawa. Bayan an kare shi ne wani ya riƙa hannun shi ya ce akramakallahu, ya na kai karatu bai ne? Ya ce eh, li ya'lamu annaha sunna, don su san ita ce sunna. To da wani ya ji an ce Ibn Abbas ya shi ma sai ya kama ya kai Ibn Abbas, me ka kai, me kai? Sai ka bari har ya zan ana iya karɓar sautin ka. Abdullahi bin Abbas ya zo ana kiran sallah, ana ruwan sama, ai ba ka ce wa mutane hayya ala salati, hayya ala falahi, ba za ka kira su ba, sai dai ala sallu fi rihal, ala sallu fi rihal. Abdullahi bin Abbas yana kan abubuwan da ake yi ran nan, me zai faru? Take Abdullahi bin Abbas kawai ya zo zai kiran sallah, yana kawo wurin ya ce ala sallu fi rihal, ala sallu fi rihal, ala sallu ya ta faɗi mine ne. Ina kallon shi ya ce haka mai gida ke yi, saboda ya kai sauti kuma sai an wafaka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nana Aisha da yake ta san da annabi har ya ba da umarni cewa a karɓi karatu wajenta, tana ba da fatawa. Ana zuwa ranar da Sahalu da Suhailu, a da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rasu, in ba na manta ba Sa'ad ibn Sa'ad ne, an je za a je da shi makabarta, an ba da labarin ya rasu. Nana Aisha ta ce a biyo da shi nan unguwarsu, unguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, masallaci, a zo su ma su samu su yi mishi sallah, saboda mata na yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina masallaci za a sashi kaza kaza kaza, ai bai dace ba, menene mai tace subhanallah, ma asra'a nisyanakum, me yayi gaugawan mantawa ku da abin da manzon Allah ke yi. Wallahi laqad salla rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala ibnayna da'a fil masjid. Wallahi Sahlu da Suhailin duka lokacin da suka rasu, ai manzon Allah nan cikin masallaci musu sallah. Me kai ku sauran mantawa da yadda annabi yanzu ha kun manta? Kai sai sun ka tuno, saboda mai uwa ce ta cancanta. Ashe kenan yana da kyau kowace magana ya zan kana iya faɗin ta ne in ka kai lokacin da zaka faɗi, ko kuma bagiran da za a faɗa yayi.
Komai dai yana son hikima da ke.
Yawa. Don haka ya ku jama'a, kai tsaye ana shafa akan khuffi wajen arwala. Kuma babu dalili dai mai kwari da zai tura hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai in wani hadisi ne da ya fi shi ƙarfi ko ya goge shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To tun da babu shi, babu za a yi ko masu usulul fiqh da sun sani al mafhum la yuqawimu al mantuq. Kai al mantuq din ma ko da al mantuq ne ghairu sarih, bai isa ya karo da al mantuq sarih ba. Muna da al mantuq sarih gidan usulul fiqh, muna da al mantuq ghairu sarih, muna da mi kuma al mafhum. Al mafhum din ma muna da mafhum muwafaqa, muna da mafhum mi al mukhalafa. Su kansu cikin mafhumatu din hannan mukhalafa akwai wanda yake shine mafi ƙarfi, mafhumu kaza, mafhumu kaza, mafhumu kaza, mafhumu kaza. To amma kasancewar cewa dole sai an biyo ni ga fatin da nake a kai, kuma fatin nan na san akwai wata magana da ta fi shi ƙarfi ta shugaban masu fati duka, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ni ina son annabin, kuma in yi faɗa da wanda ke cewa sai an biga doron abin da annabi ya faɗi, bai dace gare ni ba. Kuma ya zan sassauce matashi, shi kuma matashi ya ji tsoron Allah, ya ɗau mataki na yin ɗa'a ga magabata, shugabanni, malamai, ya zan yana cikin masu zuwa karatu, ba ɗan raddi kawai ba, ɗan suka kawai ba. Ana son wanda ke karatu yana karantawa kuma yana tahammuli na soke-soke da wani iri da za a yi cewa ai bai da imani ko ba don Allah yake yi ba. Don matsalar mutanen mu in kana sai a ce ai ba don Allah ya kai da Allah duk shirme ne. To kada wannan ya tasowa ma hankali. Ka dai himmatu da karatu wajen waɗanda ka sama sun gabace ka, irin yadda su Abdullahi bin Abbasin suka yi. Dan wannan shine manhajin salaf, kullum ka yi irin abin da su suke yi, yadda su sahabbai suka yi haƙuri su karanci abu ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadda manzon Allah ya yarda shekara 23 yana ta karatu, kuma wajen babban malami wanda da ya ɗauko ilimin gurin Allah annabi an ka ce ya kawo ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka annabi zai ɗauki mas'uliyya ta zufa, zafi, wani iri ya ɗauki wahayin in an kawo mishi, sannan ya karantar da sahabbai gwargwadon yadda suke iya ɗauka. Ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka ya kamata ya ku matasa. Don haka ana shafa akan khuffi, kuma da dai sauran abubuwa da ake cewa in ka abin nan khuffi in ya dan in ya zam ba na fata ba, ba a shafa, ana shafa akan khuffi.
Na'am.
In nace khuffi socks ana shafa, ko da ko ba almujallad ba ne ana yi, tunda manzon Allah bai kayyade ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana ɗaya daga cikin hanyoyin da malamai ke bayani game da bid'a. Kullu mas'alatin lam yuqayyidha an-nass, duk wata ka'ida wanda nassi bai kayyade ta ba, ko kuma nace nassi har da ijma'i zai shigo, don al-ijma'u yubna 'ala an-nass, ana gina shi ne akan asalin nassi. To duk wata matsala wadda wato nassi bai kayyade ta ba, sai ya zan wasu malamai ne za su kayyade ta. To in dai har ga nasin ka ce wancan shine yafi ƙarfi, to in ba ta ba bid'a za ka yi. Allah ya sauƙaƙa.
Amin.
To yana yiwuwa ka ce to ai su malam wane su ma sun yi, to ai su kila ba su ga nasin ba, ko kuma sun gan shi kila sun fahimci ga irin binciken su irin da'ifi ne. In ko da'ifi ne, dole su yi ƙoƙari su samu wani mafhumi daga wani hadisi sahihi su yi hukunci da shi.
Don haka ta nan ne za mu wa magabatan mu addu'a ta alkhairi da fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu ga abin da yake shine daidai.
Amin, amin. Amin, amin.
To ala kulli halin mu koma kan doron magana. Kuma lokaci akwai lokaci?
Ya akwai ɗan sauran lokaci ma.
In ma dai bai isa ba kawai gobe ma rana ce, kamar yadda wasu 'yan drama ke faɗi.
Haka ne.
Gobe ma rana ce. Ina fata muna tare. To Zirr bin Abi Hubaishin za mu koma. Zirr bin Abi Hubaishin ya ce wato abin da ke mini kaikayi a cikin zuciya shine almasu ala al-khuffaini ba'da al-gha'iti wan nawm, bayan na yi gayati ko bacci ko abin da ya kama da gayati kamar bauli. Kai kuma kana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, faji'tu as'aluka hal sami'tahu yazkuru fihi shay'an, ko yana ambata wani abu game da shi, ko yazkuru min sha'ani ko yazkuru sha'anahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ala kulli halin dai kamar da ma'ana hadithin take. Yace na'am, eh yana ya kana ya'muruna idza kunna safaran aw musafirina alla nanzi'a khifafana thalathata ayyamin wa layalihinna, kwana uku da daren su ga matafiyi kenan, mazaunin gida kuma wuni ɗaya da dare ɗaya, wato salloli biyar. Amma matafiyi sallah 15, sallolin wuni da daren su su ne salloli guda 15, saboda mai ladaruratul safar, saboda addinin musulunci addini ne na sauƙi. Duk lokacin da wahala ta zo, shari'a ta buɗe wani ɓangare za ta kawo mutum sauƙi. Duk abin da ka ji an ce kawai tsanani ne, bala'i ne ko don lokaci, to ba addini ba ne. Kaga mutum na ta yankan jiki ne da reza ya ce saboda addini yake, ba addini ba ne. Don Annabi bai fashe kanshi ba, bai kawo dan shi an kasare ba, bai kawo menene da sauransu ba, bai cinna dan shi cikin wuta ba, bai yi menene ba. Wannan duk addini na majusawa, masu bautar wuta, masu bautar wasu mutane. Sai mutum shi hattara. Kada ka yi tsammanin kana kan musulunci ka je ka ɗaukan kanka wata kwamacala ka ɗora ɗanka a kai ko kuma matarka ko wani abin tausayi ma mata, saboda mace, mata kuna da ban tausayi, ku yi haƙuri iyaye na mata. Mace idan ta aure malami ta koma malama, idan ta aure ɗan siyasa ta koma 'yan siyasa, in ta aure boka ita ce shugaban bokayen mata, nan wurin ta za a zo neman komai da komai. Mata me yasa ake haka? Ya kamata da yadda aka san ku da da'a, in kun aure mutumin kirki a yi kirki, amma da an zo hilin banza to nan kuma yana da kyau a ce ku kama jiki ku ce ba ku yadda ba. Wannan shi ya fi dacewa. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya saka muna da alkhairin baki ɗaya, ba mu ikon ganewa.
Amin, amin. Amin.
To shine bayan wannan to sai ya ce to kuma wa hal sami'tahu yazkuru fil hawa shay'an, ko ka je yana ambata wani abu game da hawa? Idan an ce hawa so, kila ni yanzu ban ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, haka abin yake, ban gan shi ba, amma na ga hadisan shi, na ga abin da zama da shi na alqur'ani sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban ga sahabban shi ba, amma na gan su rubuce a cikin hadisi, kuma na ji Allah ya yabe su a cikin alqur'ani, kaga bai dace in zage su ba. To tunda har haka ne, shin ko ka ji Annabi ya ambaci wani abu game da soyayyar mutumin da ke cikin wannan lokaci, yana son wasu mutane da can da suka gabata, ko kuma waɗanda za su zo, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son waɗanda za su zo irin mu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk yayi muna fata ta alkhairi. Ko ya ce wadittu anni law ra'aytu ikhwanana, na so a ce na ga yan uwanmu, cikin wani hadisi. Sahabbai suka firga suka ce a ya rasulullahi, alasna ikhwanak, ashe mu ba yan uwanka ba ne? Qala antum ashabi, ya ce ku abokanai na ne. Wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'd, yan uwanmu su ne waɗanda ba su zo ba sai bayan mun wuce, ko kuma za su zo nan baya, nan daga baya. Suka ce to waya za a yi ka gane yan uwanka ya rasulullahi wanda ba su zo gare ka ba? Ce to kuna ganin, ku bani labari, da ya kasance ga mutum yana da dawakai jajjaye da baƙaƙe kaza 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 kaza, kuma cikinsa yana doki danda danda, ko mai fari biyar, ko mai fari huɗu, ko mai fari uku, ko mai fari biyu, ko mai fari ɗaya, don dandan ma kala kala ne. Da Allah in ya zo ba zai gane dokin shi ba tsakanin kana da farin doki mai fari ga goshi tsakanin jajayen dawakai ko baƙaƙe. Da Allah kana doki mai farin goshi, in ka zo ba za ka gane shi ba. Ya ce to ai haka zan gane za su zo ne saboda gurabun arwala, za su zo suna da hasken fuska, suna da hasken kafafu.
Sosai kuwa za a
Haka za ka ga wani doki goshin shi a yi mashi haske ga goshi, kafafun kuma kowace kafa tana da haske. Shi ake ce ma danda mai fari biyar, saboda ga fari ɗaya ga wayannan guda huɗu, sai a ce mai fari biyar. Akwai mai fari uku, akwai mai kaza kaza, akwai ma wani wanda in ya cika farin ma har wasu matsafa ma sai su yi tsahi da shi. Allah ya sauƙaƙa su kama bauta mishi.
Amin, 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 amin.
Allah ya saba lokacin yayi ba.
Alisa akwai sauran lokaci.
Yauwa, sai ya ce to, ya ce mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, baina nahnu ma'a rasulillahi, wani lokaci muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, iznadahu a'rabiyyun bi sautin lahu jahwariyyin, sai ga wani ba kauye, wato irin mutanen mu na karkara, ka san mu yan karkara ne, ko yi haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai gashi ya zo ya kira shi da wata babban murya, ya ce ya Muhammad, bai ce ya rasulullahi ba, Ya Muhammad, ya Muhammad.
Na'am.
Yanzu mutum ya ce samu babban sarki ya ce ya wane, kaga ai sai a yi mai uzuri. To amma irin sha'anin dogaran mu kuma tunda neman yarda sarki suke ba neman yarda Allah ba, su wasu amma sai a ga sai sun haushi.
Haka ne.
Ko ba haka ba, sai su sa yawa sarkin mummuna fahimta. Wani lokacin sarkin ba shi ke son a yi haka ba, amma su ko saboda neman yardar sarkinsu sai su yi abin da a sai ku yi ƙoƙari ku gano shin yana da hankali ko ba ya da, ba ƙauye ne ko ɗan gari ne. Wani bai taba zuwa birni ba, bai san yadda ake yi ba, ya zo yana murna. Me yasa mutanen mu ke cewa ɗan izala ƙauye? Me yasa? Saboda ɗan izala ƙauye za ka ga yana da ƙarfin imani, yana da son addini sosai, kuma bai son duk abin da yake na bid'a. Don haka in ya zo kawai ko neman aure zai yi, shi zai fara samu yarinya sharaɗi, ba ita za ta sawa ba, shi zai fara cewa to na rantse da Allah in ki aure ni wallahi ko ubanki bai da lahiya baki zuwa, kuma in uwarki ta yi rashin lahiya wallahi ko mutuwa uwarki ta yi baki zuwa, kuma ina tabbata miki ke ga gidanku ana biki na rantse da Allah ba ni ba a yi min kaza ba a kaza ba a kaza ba a kaza. Dama tun lokacin da ya ce zai shigo an fara dan soke-soke, to kuran yana shigowa ko sai ɗaya ɗora ai kaza kaza, shi dan shi menene menene menene. To wannan shine. To shi kuma da zuwa yana son annabi ƙwarai sallallahu alaihi wasallam, tunda mai tambaya Zirr bin Abi Hubaishin yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaya ya ji annabi na ambata wani abu game da so tsakanin masoyi da masoyi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine ya ce eh lallai wani lokaci muna tare da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi ghazwatin baina nahnu ma'ahu, muna nan tare da shi, iznadahu a'rabiyyun, sai ga wani bakauye mutumin daji ya kira shi bi sauti lahu jahwariyin, da wani sauti nashi babba katotun murya, ya Muhammad ya Muhammad ha'um zo ko yaka taho, irin da kira mu na ƙauye. Da jan irin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake shi babban malami ne, sai annabi ya karɓa mashi fa ajabahu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nahwan min sautihi, sai annabi ya karɓa mashi kamar irin sautin shi, ya ce mishi me ha'um zo yaka. Ajabahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam nahwa min sautihi, zo. Yana zuwa. Faƙultu wai hak, ni kuma ina zaune newa ne Safwan bin Asalin yana ba Zirr bin Abi Hubaishin abin da ya gudana nan makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko majalisin shi inda suke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace faƙultu wai hak, nace kai Allah ya rahamshe ka malam, ughdud min sautik, da Allah ka rage sautin ka, fa innaka inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nan wa kana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kan nahita an hadha, kuma ana ne ka game da wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Fa qala ar-rajulu, sai wannan mutum ya ce wallahi la aghdudu, na rantsi da Allah ba zan rage sauti na ba. Almar'u yuhibbu alqauma wa lamma yalhaq bihim, mutum ne yana son mutane ya rasulullahi, amma har yanzu duk ƙaunar da yake musu bai samu kawowa gare su ba, ya matsalar ta kasance. Lokacin yayi?
Malam gashi ka ɗaukan mana kissa kuma gashi lokaci na ta ɗaga mana hannu.
To ai ba laifi, haka rayuwar za ta yi insha Allah.
To malam za mu dakata in ya so sai mu ƙarasa.
Abin da ya samu sai ai haƙuri, jibi muna mai ɗora in Allah ya kai mana da lafiya. Kuma abin da muka faɗi daidai dai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah maɗaukakin sarki ya gafarta.
Amin.
Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Allah ya saka da alkhairi. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma sati na gaba sai ku biyo mu domin jin abin da muke ɗauke da shi. A madadin ni Aliyu Abdullahi da sauran abokan aiki na muke cewa da ku a huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.